Tabbas za a sha kallo a Wuf kashi na 21, wato wanda za a kawo muku a yau a tashar Lilin Baba. Barka da zuwa tashar Latest Hausa TV, tashar da ke kawo muku labaran duniya da ɗumi su. Masu kallonmu da kuma sauraronmu a daidai wannan lokaci, barkan ku da haka, barkan ku da sake kasancewa da wannan tasha mai albarka, wato tashar Latest Hausa TV, tashar da ke kawo muku labaran duniya da ɗumi su tare da ni mai karanto muku, wato Sadiq Abdullahi Basawa. Kamar dai yadda kuka je mun faɗa, shirin Wuf na wannan sati zai ƙayatar da ku saboda irin gyare-gyaren da aka yi masa a ciki, har da wata sabuwar waƙa wadda shahararren mawaƙin nan, wato Lilin Baba, ya gabatar a cikin wannan ƙasaitaccen shirin na Wuf, inda aka gudanar da birthday. Kai, in taƙaice muku takaicen takaicewa, ko da a ce Wuf ɗin wannan satin zai tsaya kaɗai ne a daidai wurin da aka yi wannan waƙar ta birthday, to na tabbatar da cewa zai matuƙar ƙayatar da ku ya kuma gamsar da ku. Amma ba nan na tsaya ba, kamar dai da kuka sani, wannan fim na Wuf ana gabatar da shi ne a duk ranar Alhamis ta Allah idan ta zo. To wannan satin ma akwai shi, saboda mun yi wannan bidiyo ne musamman saboda mu yi muku albishir da cewa kamar yadda aka saba, akwai shirin Wuf a wannan sati a tashar nan ta Lilin Baba. Don haka ku garzaya ku je ku danna mata subscribe, mu kuma ku dawo nan ku dangwala mana subscribe da alamar ƙararrawa saboda kasancewa da jerin sharhin yadda fim ɗin ke gudana. Insha Allahu za mu kawo muku akan kari. Kamar dai yar ko sani, duk sati na Allah kafin a gudanar da wannan ƙasaitaccen shirin na Wuf, a ranar Laraba wannan ƙasaitaccen tasha ta Lilin Baba suna kawo ɗan tsokaci game da wanda za a gudanar ko kuma za a kawo a satin. A jiya dai ne wannan tasha ta Lilin Baba suka gudanar da ɗan tsokaci game da wanda za a kawo muku a yau, inda aka gudanar da wani fati wanda za a yi a cikin wannan ƙasaitaccen shirin na Wuf, inda Lilin Baba ya raƙashe da wata sabuwar waƙar da ya yi wadda ba kowa ne ya ji ta ba saboda bai yaɗa ta ba. Wanda duk ya kalli wannan ƙasaitaccen shirin na Wuf shi zai fara kasancewa da wannan waƙar ta Lilin Baba. Da fatan dai kuna jin daɗin kasancewa tare da wannan tasha tamu ta Latest Hausa TV, tashar mu, tashar ku, tashar al'umma. Kana kuma muna son mu yi amfani da wannan dama domin mu sanar da ku cewa hanya a buɗe take ga dukkan mai wani ƙorafi ko kuma tambaya ko kuma shawara da yake son yi bai dangane da wannan ƙasaitaccen shiri na Wuf, ya garzaya a ƙasan wannan bidiyo namu ya yi mana comment da dukkan ra'ayinsa, shawararsa ko kuma ƙorafinsa. Insha Allahu daraktan wannan fim zai zo ya diba kuma za a yi magana akan shawarar ko kuma ƙorafin da ya bayar. Idan da ya hau wannan bidiyo namu ya burge ka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai iri-irin wa'annan da zaran mun ɗaura. Kana ku riƙa muna sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Mun gode. Tabbas za a sha kallo a Wuf kashi na 21, wato wanda za a kawo muku a yau a tashar Lilin Baba. Barka da zuwa tashar Latest Hausa TV, tashar da ke kawo muku labaran duniya da ɗume su. Masu kallonmu da kuma sauraronmu a daidai wannan lokaci, barkan ku da haka, barkan ku da sake kasancewa da wannan tasha mai albarka, wato tashar Latest Hausa TV, tashar da ke kawo muku labaran duniya da ɗume su tare da ni mai karanto muku, wato Sadiq Abdullahi Basawa. Kamar dai yadda kuka je mun faɗa, shirin Wuf na wannan sati zai ƙayatar da ku saboda irin gyare-gyaren da aka yi masa a ciki, har da wata sabuwar waƙa wadda shahararren mawaƙin nan, wato Lilin Baba, ya gabatar a cikin wannan ƙasaitaccen shirin na Wuf, inda aka gudanar da birthday. Kai, in taƙaice muku takaicen takaicewa, ko da a ce Wuf ɗin wannan satin zai tsaya kaɗai ne a daidai wurin da aka yi wannan waƙar ta birthday, to na tabbatar da cewa zai matuƙar ƙayatar da ku ya kuma gamsar da ku. Amma ba nan na tsaya ba, kamar dai da kuka sani, wannan fim na Wuf ana gabatar da shi ne a duk ranar Alhamis ta Allah idan ta zo. To wannan satin ma akwai shi, saboda mun yi wannan bidiyo ne musamman.
Saboda mu yi muku albishir da cewa kamar yadda aka saba, akwai shirin Wuf a wannan sati a tashar nan ta Lilin Baba. Don haka ku garzaya ku je ku danna mata subscribe, mu kuma ku dawo nan ku dangwala mana subscribe da alamar ƙararrawa saboda kasancewa da jerin sharhin yadda fim ɗin ke gudana. Insha Allahu za mu kawo muku akan kari. Kamar dai yar ko sani, duk sati na Allah kafin a gudanar da wannan ƙasaitaccen shirin na Wuf a ranar Laraba, wannan ƙasaitaccen tasha ta Lilin Baba suna kawo ɗan tsokaci game da wanda za a gudanar ko kuma za a kawo a satin. A jiya dai ne wannan tasha ta Lilin Baba suka gudanar da ɗan tsokaci game da wanda za a kawo muku a yau, inda aka gudanar da wani fati wanda za a yi a cikin wannan ƙasaitaccen shirin na Wuf, inda Lilin Baba ya raƙashe da wata sabuwar waƙar da ya yi wadda ba kowa ne ya ji ta ba saboda bai yaɗa ta ba. Wanda duk ya kalli wannan ƙasaitaccen shirin na Wuf shi zai fara kasancewa da wannan waƙar ta Lilin Baba. Da fatan dai kuna jin daɗin kasancewa tare da wannan tasha tamu ta Latest Hausa TV, tashar mu, tashar ku, tashar al'umma. Kana kuma muna son mu yi amfani da wannan dama domin mu sanar da ku cewa hanya a buɗe take ga dukkan mai wani ƙorafi ko kuma tambaya ko kuma shawara da yake son yi bai dangane da wannan ƙasaitaccen shiri na Wuf, ya garzaya a ƙasan wannan bidiyo namu ya yi mana comment da dukkan ra'ayinsa, shawararsa ko kuma ƙorafinsa. Insha Allahu daraktan wannan fim zai zo ya diba kuma za a yi magana akan shawarar ko kuma ƙorafin da ya bayar. Idan da ya hau wannan bidiyo namu ya burge ka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai iri-irin wa'annan da zaran mun ɗaura. Kana ku riƙa muna sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Mun gode. Tabbas za a sha kallo a Wuf kashi na 21, wato wanda za a kawo muku a yau a tashar Lilin Baba. Barka da zuwa tashar Latest Hausa TV, tashar da ke kawo muku labaran duniya da ɗume su. Masu kallonmu da kuma sauraronmu a daidai wannan lokaci, barkan ku da haka, barkan ku da sake kasancewa da wannan tasha mai albarka, wato tashar Latest Hausa TV, tashar da ke kawo muku labaran duniya da ɗume su tare da ni mai karanto muku, wato Sadiq Abdullahi Basawa. Kamar dai yadda kuka je mun faɗa, shirin Wuf na wannan sati zai ƙayatar da ku saboda irin gyare-gyaren da aka yi masa a ciki har da wata sabuwar waƙa wadda shahararren mawaƙin nan wato Lilin Baba ya gabatar a cikin wannan ƙasaitaccen shirin na Wuf, inda aka gudanar da birthday. Kai, in taƙaice muku takaicin takaicewa, ko da a ce Wuf ɗin wannan satin zai tsaya kaɗai ne a daidai wurin da aka yi wannan waƙar ta birthday, to na tabbatar da cewa zai matuƙar ƙayatar da ku ya kuma gamsar da ku. Amma ba nan ya tsaya ba, kamar dai da kuka sani, wannan fim na Wuf ana gabatar da shi ne a duk ranar Alhamis ta Allah idan ta zo. To wannan satin ma akwai shi, saboda mun yi wannan bidiyo ne musamman saboda mu yi muku albishir da cewa kamar yadda aka saba, akwai shirin Wuf a wannan sati a tashar nan ta Lilin Baba. Don haka ku garzaya ku je ku danna mata subscribe, mu kuma ku dawo nan ku dangwala mana subscribe da alamar ƙararrawa saboda kasancewa da jerin sharhin yadda fim ɗin ke gudana. Insha Allahu za mu kawo muku akan kari. Kamar dai yar ko sani, duk sati na Allah kafin a gudanar da wannan ƙasaitaccen shirin na Wuf a ranar Laraba, wannan ƙasaitaccen tasha ta Lilin Baba suna kawo ɗan tsokaci game da wanda za a gudanar ko kuma za a kawo a satin. A jiya dai ne wannan tasha ta Lilin Baba suka gudanar da ɗan tsokaci game da wanda za a kawo muku a yau, inda aka gudanar da wani fati wanda za a yi a cikin wannan ƙasaitaccen shirin na Wuf, inda Lilin Baba ya raƙashe da wata sabuwar waƙar da ya yi wadda ba kowa ne ya ji ta ba saboda bai yaɗa ta ba. Wanda duk ya kalli wannan ƙasaitaccen shirin na Wuf shi zai fara kasancewa da wannan waƙar ta Lilin Baba. Da fatan dai kuna jin daɗin kasancewa tare da wannan tasha tamu ta Latest Hausa TV, tashar mu, tashar ku, tashar al'umma. Kana kuma muna son mu yi amfani da wannan dama Domin mu sanar da ku cewa hanya a buɗe take ga dukkan mai wani ƙorafi ko kuma tambaya ko kuma shawara da yake son yi bai dangane da wannan ƙasaitaccen shiri na Wuf, ya garzaya a ƙasan wannan bidiyo namu ya yi mana comment da dukkan ra'ayinsa, shawararsa ko kuma ƙorafinsa. Insha Allahu daraktan wannan fim zai zo ya diba kuma za a yi magana akan shawarar ko kuma ƙorafin da ya bayar. Idan da ya hau wannan bidiyo namu ya burge ka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai iri-irin wa'annan da zaran mun ɗaura. Kana ku riƙa muna sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Mun gode. Tabbas za a sha kallo a Wuf kashi na 21, wato wanda za a kawo muku a yau a tashar Lilin Baba. Barka da zuwa tashar Latest Hausa TV, tashar da ke kawo muku labaran duniya da ɗume su. Masu kallonmu da kuma sauraronmu a daidai wannan lokaci, barkan ku da haka, barkan ku da sake kasancewa da wannan tasha mai albarka, wato tashar Latest Hausa TV, tashar da ke kawo muku labaran duniya da ɗume su tare da ni mai karanto muku, wato Sadiq Abdullahi Basawa. Kamar dai yadda kuka je mun faɗa, shirin Wuf na wannan sati zai ƙayatar da ku saboda irin gyare-gyaren da aka yi masa, ciki har da wata sabuwar waƙa wadda shahararren mawaƙin nan wato Lilin Baba ya gabatar a cikin wannan ƙasaitaccen shirin na Wuf, inda aka gudanar da birthday. Kai, in taƙaice muku takaicin takaicewa, ko da a ce Wuf ɗin wannan satin zai tsaya kaɗai ne a daidai wurin da aka yi wannan waƙar ta birthday, to na tabbatar da cewa zai matuƙar ƙayatar da ku ya kuma gamsar da ku. Amma ba nan na tsaya ba, kamar dai da kuka sani, wannan fim na Wuf ana gabatar da shi ne a duk ranar Alhamis ta Allah idan ta zo. To wannan satin ma akwai shi, saboda mun yi wannan bidiyo ne musamman saboda mu yi muku albishir da cewa kamar yadda aka saba akwai shirin Wuf a wannan sati a tashar nan ta Lilin Baba. Don haka ku garzaya ku je ku danna mata subscribe, mu kuma ku dawo nan ku dangwala mana subscribe da alamar ƙararrawa saboda kasancewa da jerin sharhin yadda fim ɗin ke gudana. Insha Allahu za mu kawo muku akan kari. Kamar dai yar ko sani, duk sati na Allah kafin a gudanar da wannan ƙasaitaccen shirin na Wuf, a ranar Laraba wannan ƙasaitaccen tasha ta Lilin Baba suna kawo ɗan tsokaci game da wanda za a gudanar ko kuma za a kawo a satin. A jiya dai ne wannan tasha ta Lilin Baba suka gudanar da ɗan tsokaci game da wanda za a kawo muku a yau, inda aka gudanar da wani fati wanda za a yi a cikin wannan ƙasaitaccen shirin na Wuf, inda Lilin Baba ya raƙashe da wata sabuwar waƙar da ya yi wadda ba kowa ne ya ji ta ba saboda bai yaɗa ta ba. Wanda duk ya kalli wannan ƙasaitaccen shirin na Wuf shi zai fara kasancewa da wannan waƙar ta Lilin Baba. Da fatan dai kuna jin daɗin kasancewa tare da wannan tasha tamu ta Latest Hausa TV, tashar mu, tashar ku, tashar al'umma. Kana kuma muna son mu yi amfani da wannan dama domin mu sanar da ku cewa hanya a buɗe take ga dukkan mai wani ƙorafi ko kuma tambaya ko kuma shawara da yake son yi bai dangane da wannan ƙasaitaccen shiri na Wuf, ya garzaya a ƙasan wannan bidiyo namu ya yi mana comment da dukkan ra'ayinsa, shawararsa ko kuma ƙorafinsa. Insha Allahu daraktan wannan fim zai zo ya diba kuma za a yi magana akan shawarar ko kuma ƙorafin da ya bayar. Idan da ya hau wannan bidiyo namu ya burge ka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai iri-irin wa'annan da zaran mun ɗaura. Kana ku riƙa muna sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Mun gode. Tabbas za a sha kallo a Wuf kashi na 21, wato wanda za a kawo muku a yau a tashar Lilin Baba. Barka da zuwa tashar Latest Hausa TV, tashar da ke kawo muku labaran duniya da ɗume su. Masu kallonmu da kuma sauraronmu a daidai wannan lokaci, barkan ku da haka, barkan ku da sake kasancewa da wannan tasha mai albarka, wato tashar Latest Hausa TV, tashar da ke kawo muku labaran duniya da ɗume su tare da ni mai karanto muku, wato Sadiq Abdullahi Basawa.
Kamar dai yadda kuka je mun faɗa, shirin Wuf na wannan sati zai ƙayatar da ku saboda irin gyare-gyaren da aka yi masa, ciki har da wata sabuwar waƙa wadda shahararren mawaƙin nan, wato Lilin Baba, ya gabatar a cikin wannan ƙasaitaccen shirin na Wuf, inda aka gudanar da birthday. Kai, in taƙaice muku takaicin takaicewa, ko da a ce Wuf ɗin wannan satin zai tsaya kaɗai ne a daidai wurin da aka yi wannan waƙar ta birthday, to na tabbatar da cewa zai matuƙar ƙayatar da ku ya kuma gamsar da ku. Amma ba nan na tsaya ba, kamar dai da kuka sani, wannan fim na Wuf ana gabatar da shi ne a duk ranar Alhamis ta Allah idan ta zo. To wannan satin ma akwai shi, saboda mun yi wannan bidiyo ne musamman saboda mu yi muku albishir da cewa kamar yadda aka saba, akwai shirin Wuf a wannan sati a tashar nan ta Lilin Baba. Don haka ku garzaya ku je ku danna mata subscribe, mu kuma ku dawo nan ku dangwala mana subscribe da alamar ƙararrawa saboda kasancewa da jerin sharhin yadda fim ɗin ke gudana. Insha Allahu za mu kawo muku akan kari. Kamar dai yar ko sani, duk sati na Allah kafin a gudanar da wannan ƙasaitaccen shirin na Wuf, a ranar Laraba wannan ƙasaitaccen tasha ta Lilin Baba suna kawo ɗan tsokaci game da wanda za a gudanar ko kuma za a kawo a satin. A jiya dai ne wannan tasha ta Lilin Baba suka gudanar da ɗan tsokaci game da wanda za a kawo muku a yau, inda aka gudanar da wani fati wanda za a yi a cikin wannan ƙasaitaccen shirin na Wuf, inda Lilin Baba ya raƙashe da wata sabuwar waƙar da ya yi, wadda ba kowa ne ya ji ta ba saboda bai yaɗa ta ba. Wanda duk ya kalli wannan ƙasaitaccen shirin na Wuf shi zai fara kasancewa da wannan waƙar ta Lilin Baba. Da fatan dai kuna jin daɗin kasancewa tare da wannan tasha tamu ta Latest Hausa TV, tashar mu, tashar ku, tashar al'umma. Kana kuma muna son mu yi amfani da wannan dama domin mu sanar da ku cewa hanya a buɗe take ga dukkan mai wani ƙorafi ko kuma tambaya ko kuma shawara da yake son ya bai dangane da wannan ƙasaitaccen shiri na Wuf, ya garzaya a ƙasan wannan bidiyo namu ya yi mana comment da dukkan ra'ayinsa, shawararsa ko kuma ƙorafinsa. Insha Allahu daraktan wannan fim zai zo ya diba kuma za a yi magana akan shawarar ko kuma ƙorafin da ya bayar. Idan da ya hau wannan bidiyo namu ya burge ka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai iri-irin wa'annan da zaran mun ɗaura. Kana ku riƙa muna sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Mun gode. Tabbas za a sha kallo a Wuf kashi na 21, wato wanda za a kawo muku a yau a tashar Lilin Baba. Barka da zuwa tashar Latest Hausa TV, tashar da ke kawo muku labaran duniya da ɗume su. Masu kallonmu da kuma sauraronmu a daidai wannan lokaci, barkan ku da haka, barkan ku da sake kasancewa da wannan tasha mai albarka, wato tashar Latest Hausa TV, tashar da ke kawo muku labaran duniya da ɗume su tare da ni mai karanto muku, wato Sadiq Abdullahi Busawa. Kamar dai yadda kuka je mun faɗa, shirin Wuf na wannan sati zai ƙayatar da ku saboda irin gyare-gyaren da aka yi masa, ciki har da wata sabuwar waƙa wadda shahararren mawaƙin nan, wato Lilin Baba, ya gabatar a cikin wannan ƙasaitaccen shirin na Wuf, inda aka gudanar da birthday. Kai, in taƙaice muku takaicin takaicewa, ko da a ce Wuf ɗin wannan satin zai tsaya kaɗai ne a daidai wurin da aka yi wannan waƙar ta birthday, to na tabbatar da cewa zai matuƙar ƙayatar da ku ya kuma gamsar da ku. Amma ba nan na tsaya ba, kamar dai da kuka sani, wannan fim na Wuf ana gabatar da shi ne a duk ranar Alhamis ta Allah idan ta zo. To wannan satin ma akwai shi, saboda mun yi wannan bidiyo ne musamman saboda mu yi muku albishir da cewa kamar yadda aka saba, akwai shirin Wuf a wannan sati a tashar nan ta Lilin Baba. Don haka ku garzaya ku je ku danna mata subscribe, mu kuma ku dawo nan ku dangwala mana subscribe da alamar ƙararrawa saboda kasancewa da jerin sharhin yadda fim ɗin ke gudana. Insha Allahu za mu kawo muku akan kari. Kamar dai yar ko sani, duk sati na Allah kafin a gudanar da wannan ƙasaitaccen shirin na Wuf, A ranar Laraba, wannan ƙasaitaccen tasha ta Lilin Baba suna kawo ɗan tsokaci game da wanda za a gudanar ko kuma za a kawo a satin. A jiya dai ne wannan tasha ta Lilin Baba suka gudanar da ɗan tsokaci game da wanda za a kawo muku a yau, inda aka gudanar da wani fati wanda za a yi a cikin wannan ƙasaitaccen shirin na Wuf, inda Lilin Baba ya raƙashe da wata sabuwar waƙar da ya yi, wadda ba kowa ne ya ji ta ba saboda bai yaɗa ta ba. Wanda duk ya kalli wannan ƙasaitaccen shirin na Wuf shi zai fara kasancewa da wannan waƙar ta Lilin Baba. Da fatan dai kuna jin daɗin kasancewa tare da wannan tasha tamu ta Latest Hausa TV, tashar mu, tashar ku, tashar al'umma. Kana kuma muna son mu yi amfani da wannan dama domin mu sanar da ku cewa hanya a buɗe take ga dukkan mai wani ƙorafi ko kuma tambaya ko kuma shawara da yake son ya bai dangane da wannan ƙasaitaccen shiri na Wuf, ya garzaya a ƙasan wannan bidiyo namu ya yi mana comment da dukkan ra'ayinsa, shawararsa ko kuma ƙorafinsa. Insha Allahu daraktan wannan fim zai zo ya diba kuma za a yi magana akan shawarar ko kuma ƙorafin da ya bayar. Idan da ya hau wannan bidiyo namu ya burge ka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai iri-irin wa'annan da zaran mun ɗaura. Kana ku riƙa yi muna sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Mun gode. Tabbas za a sha kallo a Wuf kashi na 21, wato wanda za a kawo muku a yau a tashar Lilin Baba. Barka da zuwa tashar Latest Hausa TV, tashar da ke kawo muku labaran duniya da ɗume-ɗumen su. Masu kallonmu da kuma sauraronmu a daidai wannan lokaci, barkan ku da haka, barkan ku da sake kasancewa da wannan tasha mai albarka, wato tashar Latest Hausa TV, tashar da ke kawo muku labaran duniya da ɗume-ɗumen su tare da ni mai karanto muku, wato Sadiq Abdullahi Busawa. Kamar dai yadda kuka je mun faɗa, shirin Wuf na wannan sati zai ƙayatar da ku saboda irin gyare-gyaren da aka yi masa, ciki har da wata sabuwar waƙa wadda shahararren mawaƙin nan wato Lilin Baba ya gabatar a cikin wannan ƙasaitaccen shirin na Wuf, inda aka gudanar da birthday. Kai, in taƙaice muku takaicin takaicewa, ko da a ce Wuf ɗin wannan satin zai tsaya kaɗai ne a daidai wurin da aka yi wannan waƙar ta birthday, to na tabbatar da cewa zai matuƙar ƙayatar da ku ya kuma gamsar da ku. Amma ba nan na tsaya ba, kamar dai da kuka sani, wannan fim na Wuf ana gabatar da shi ne a duk ranar Alhamis ta Allah idan ta zo. To wannan satin ma akwai shi, saboda mun yi wannan bidiyo ne musamman saboda mu yi muku albishir da cewa kamar yadda aka saba akwai shirin Wuf a wannan sati a tashar nan ta Lilin Baba. Don haka ku garzaya ku je ku danna mata subscribe, mu kuma ku dawo nan ku dangwala mana subscribe da alamar ƙararrawa saboda kasancewa da jerin sharhin yadda fim ɗin ke gudana. Insha Allahu za mu kawo muku akan kari. Kamar dai yar ko sani, duk sati na Allah kafin a gudanar da wannan ƙasaitaccen shirin na Wuf a ranar Laraba, wannan ƙasaitaccen tasha ta Lilin Baba suna kawo ɗan tsokaci game da wanda za a gudanar ko kuma za a kawo a satin. A jiya dai ne wannan tasha ta Lilin Baba suka gudanar da ɗan tsokaci game da wanda za a kawo muku a yau, inda aka gudanar da wani fati wanda za a yi a cikin wannan ƙasaitaccen shirin na Wuf, inda Lilin Baba ya raƙashe da wata sabuwar waƙar da ya yi, wadda ba kowa ne ya ji ta ba saboda bai yaɗa ta ba. Wanda duk ya kalli wannan ƙasaitaccen shirin na Wuf shi zai fara kasancewa da wannan waƙar ta Lilin Baba. Da fatan dai kuna jin daɗin kasancewa tare da wannan tasha tamu ta Latest Hausa TV, tashar mu, tashar ku, tashar al'umma. Kana kuma muna son mu yi amfani da wannan dama domin mu sanar da ku cewa hanya a buɗe take ga dukkan mai wani ƙorafi ko kuma tambaya ko kuma shawara da yake son ya bai dangane da wannan ƙasaitaccen shiri na Wuf, ya garzaya a ƙasan wannan bidiyo namu ya yi mana comment da dukkan ra'ayinsa, shawararsa ko kuma ƙorafinsa. Insha Allahu daraktan wannan fim zai zo ya diba kuma za a yi magana akan shawarar ko kuma ƙorafin da ya bayar.
Idan da ya hau wannan bidiyo namu ya burge ka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai iri-irin wa'annan da zaran mun ɗaura. Kana ku riƙa muna sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Mun gode. Tabbas za a sha kallo a Wuf kashi na 21, wato wanda za a kawo muku a yau a tashar Lilin Baba. Barka da zuwa tashar Latest Hausa TV, tashar da ke kawo muku labaran duniya da ɗume su. Masu kallonmu da kuma sauraronmu a daidai wannan lokaci, barkan ku da haka, barkan ku da sake kasancewa da wannan tasha mai albarka, wato tashar Latest Hausa TV, tashar da ke kawo muku labaran duniya da ɗume su tare da ni mai karanto muku, wato Sadiq Abdullahi Busawa.